Sharif, littafi na 65. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Sharif, a littafin da gabata mun dakata ne daidai inda yawa ya Sadiq, please ina son zuwa shopping, don Allah ka kai ni. There are things I need to buy. And I want you to buy me a phone, please. Na gaji da zama haka nan, ni ma na ƙosa a riƙe tawa wayan since ma na zama big girl. A littafin da ya gabata, idan ba ku manta ba, wuraren ne ina tunanin muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Dariya ta ba Sadiq ba kaɗan ba, sai kuma ya ji daɗi, musamman ma da ya ji tana turanci ba kamar haukanta a baya ba. Yanzu ta ɗan ƙware, babu shirmen da ta saba yi a baya. Ba ƙaramin burge shi ta yi ba, sai ya ce, ni dai kan bana da kuɗi Maryam, but mu bari Daddy ya fito sai ki tambaye shi. In ya so ko zuwa after azahar ne sai mu je shopping ɗin. Ai ba zai yiwu ma a bar big girl babu waya ba. Duk suka yi dariya saboda ta gane tsokanar ta yake, ba sai ta ce, "Thank you brother, amma yaushe ne ma za ka tafi karatunka? Na ji mommy tana maganar da Ammi lokacin kafin su tafi." Sadiq ya ce, ba yanzu ba ai, maybe ma before ki tafi or after kin tafi, just few weeks. Allah ya kai mu lafiya. Amin ya Allah. Ko da Maryam ta faɗa ma mommy za su fita shopping da Sadiq, bata hana su ba. Ita da kanta ma ta ba su kuɗi, Daddy ya ƙara musu ya ba da kuɗin waya tare da nasu a kifa, ya ce duka a siya har da su. Maryam sai murna take, ba ƙaramin daɗi ta ji ba lokacin da aka ba da kuɗi a siya musu waya. Shi yasa da suka je supermarket ɗin nan, ita da kanta ta zaɓi wayoyi duk iri ɗaya, but ta bambanta colour ɗin rigan wayanta. Ita nata sky green ne domin kalan ne ta fi ƙauna a rayuwarta. Su ma sai ta ɗaukar musu ma nasu favorite ɗinsu, kowa ta san colour ɗin da suke buƙata. Suna cikin siyayyan ne ma ta yi gaba tana neman abin da za ta ɗauka, tana turawa basket take zuba siyayyan nata a wannan wurin. Sai ga wani saurayi ya zo ya sha gabanta yana mata wani kalan magana. Maryam tunda ta kalle shi sau ɗaya ta ɗauke idanuwanta a kansa, bata sake kallonsa ba. Sai dai kan sauraron sa da take tana duban abun da za ta ɗauka a hanyar da take bi. Sadiq daga can nesa ya hango su, saurayin na ƙoƙarin jan mata skirt, ai jan mata basket ɗin, wai zai taya ta ɗaukan kaya. Nufo wurin yayi yana duban sa da cewa, "Excuse me oga, ya haka zaka tsaya da matar aure kana shishige mata?" Da mamaki saurayin yake kallon sa, sai ya ce, haba, ai na ga ita kaɗai ce kuma ma bata yi min kala da matar aure ba. To ai goshinta za a rubuta ko? Sadiq yayi magana cikin ɗaure fuska, har yana saka hannuwansa ɗaya aljihu tare da gocewa tsayuwar tasa irin na isassun mazan nan. Ya ƙara da faɗin, don Allah ka bar wannan wurin in ba so kake ma an maka duk abin da ka siya da kuɗinka ba. Matana ce ita, za ka iya tafiya yanzu. Yanda Sadiq ɗin ya tsare shi da idanuwa babu alaman wasa tare da shi. Bare yadda ya gan shi jibgege, shi yasa bai yi musu ba. A tunaninsa da gaske shi ɗin mijin nata ne. Hakan yasa ya bashi haƙuri ma ya wuce a wurin da sauri-sauri, domin dai ya taɓa matar aure, ai kan gaskiya yayi kuskure. Mai Maryamu za ta yi in banda dariya? Ta dinga yin dariya, ta ma kasa riƙe dariyanta saboda abin da Sadiq ɗin yayi ba kaɗan ya bata dariya ba. Jidan Allah har da wani shan ƙamshi wai shine mijin nata. Yayin da shi ma yake taya ta yana ƙara gyara babbar rigansa, sai kwambo yake yi. Yo, ya kika ga acting ɗin nawa? Wallahi ya ɗauka ni mijin naki ne fa da gaske. Dariya ta yi ta ɗaga masa hannu alaman jinjina ta ce, ya Sadiq, wallahi ka burge ni. To in ma banda abun shi ɗan rainin wayan nan, an gaya masa kowa ake gani a hanya a kula, to an riga da an san wannan. Ina wuri ba za a ci wa auren yayana mutunci ba, wallahi tallahi. Buɗan bakin Sadiq abin da ya faɗi kenan. Jin hakan ya sa Maryamu bata sake yin magana ba domin ta ji abin da ya ce. Sai ma gusar da dariyan fuskar ta ta yi tare da canza zancen nata tana yi tana duban abin da za ta ɗauka a gaba. A haka suka gama sayayyan nasu gaba ɗaya. Tunda shi ma Sadiq ɗin ya sayi wasu abubuwa nasa da yake da buƙata in zai wuce England. After sun biya suka koma mota bayan sun biya duk abin da za su biya. Ya ja suka bar wurin. Suna ɗan taɓa hira kiran Sharif ɗin ya shigo wayansa. Rage gudun mota yayi sannan ya amsa call ɗin. Daga can side ɗin Sharif yake tambayar sa inda yake a yanzu. Yace muna kan hanya ne za mu koma gida. Umarni ya bashi akan ya biyo kamfani yanzu nan yana neman sa. Bai tsaya jin ta bakin sa bai katse kiran. Maryamu kuma bata san ma da waye yake waya ba sai da ta ga ma ya karya kwana ba hanyar suka biyo ba. Ta kalle shi tace, wai ina za mu je ya Sadiq? Kamfanin mu za mu je. Yanzu ya Sharif ɗin na gama waya da shi ya ce wai in je in same shi a can yana jira na. Shiru tai bata sake yin magana ba har suka isa can. Tunda suka shiga cikin katafaren kamfanin take faman kalle-kalle gwanin ban sha'awa, ba ƙaramin burge ta wannan wuri ba, musamman ma yadda ma ta ga girman sa. Lallai sai yanzu take ƙara jinjina matsayin Daddy da Yawan kuɗinsa. Allah ya bashi dukiya mai yawa, gashi har wasu ma suna cin arzikinsa. Tana gode wa Allah da ita ma ya tsamo ta a cikin talauci cikin wancan ƙauye. Ya zamana ita ma za ta samu wannan farin cikin, za ta yi rayuwa a cikin daula. In ta tuna hakan tana farin ciki ba kaɗan ba, ko banza yanzu ta yi gaba sosai sosai ba kaɗan ba. Ko da Sadiq ya nemi ta fito su je tare, sam ta ƙi yarda, ta ce mishi ma ya je ma ya shiga, tana jiransa a nan, ba za ta fita ba. Wayansa ta amsa ta riƙe tana ta faman latsawa hankalin ta kwance. Almost kamar mintuna 10 sai gashi sun dawo shi da Sharif ɗin, wanda yake riƙe da cikinsa da ke yi masa ciwo. Dama dalilin kiran Sadiq ɗin kenan, baya jin daɗi kwata-kwata, kuma ba zai iya tuƙa mota da kanshi ba. Yana buƙatar ya koma gida ya kwanta ya huta. Sadiq shi ya riƙo mishi jakansa da wayansa suka taho tare. Maryamu duk bata ankare da zuwan nasu ba, hankalinta yayi gaba wajen buga game, sai ji ta yi an buɗe ƙofan side ɗinta. Ɗago idanuwa za ta yi suka shige cikin na Sharif, wanda shi ma ya turus a wajen, bai expecting ɗin ganin ta ba domin ba a ce masa tare suke ba. Kamar yadda ya kasa ɗauke idanuwa a kanta, haka zalika ita ma ta kasa janye manyan idanuwanta da ta ware su bisa cikin nasa, tamkar an sanya musu mayan ƙarfe, haka kowannensu ma yake jin wani abu na rinjayen ɗan uwansa zuwa cikin idanuwansu. Wanda hakan ne yasa suka kasa janye kallon da suke wa junansu a lokacin, yayin da bugun numfashinsu yake tafiya cikin sauri-sauri da wani irin yanayi. Sadiq shi ya katse musu halin da suke ciki yayin da yake furta, "Maryam, ki ba ma ya Sadiq wuri ya zauna a nan, sai ki koma baya." Take ta rufe idanuwanta tana buɗewa a wani yanayi, sai dai gamsan babu walwala akan fuskarta take kallon Sadiq da har yanzu ya zauna a mazauninsa. Sake tsuke baby face ɗinsa ta yi a gadarance ta ce, "Ai kan ma me zan tashi ma in koma baya after I'm the one who sit here? Me yasa shi ba zai shiga can bayan ya zauna ba?" Sai ta gyara zamanta tana ƙarawa da faɗin, "I have nowhere to go." Ba Sadiq ba, hatta Sharif mamakin furucinta da ƙarfin halinta yake, wanda ya sa kowannensu ya kasa magana, suka zuba mata idanuwa suna kallon ikon Allah, musamman ma Sharif da yake tsananin mamakin yarinyar da har ta iya gaya masa magana haka. Ita kuwa ɗauke kanta ta yi tana hura hanci cikin isa da gadara, har da wani harɗe kafafuwa tana faɗa tana kakkaɗa ƙafa ji kake kwas kwas kwas, wanda har cikin zuciyarta ba ƙaramin ƙarfin hali ta yi ba har ta iya jurewa ta yi wannan magana, musamman da take jin hucinsa a kusa da ita. Tsoro da fargaban abin da zai biyo baya ya cika ta, ta san zai iya cin ubanta. Zuciyarta na bugawa pat pat kamar za ta zillo waje. Sharif kuwa a yanayin da yake ciki san ma ba zai iya magana ba, ransa ya ɗan ɓaci don ganin rashin kunyan da Maryam take shirin yi mishi yanzu. San ba zai iya jurewa ba don ya gwada mata ba ta gabansa, shi yasa ya saka hannuwa ya finciko ta waje, sai ga ta warwas a ƙasa ya jefar da ita. Ihu ta fasa saboda bige mata hannuwa da he. Ai da sauri ta ɗago gwiwar hannuwanta tana kallo ko ta ji ciwo. Take hawaye suka cicciko a cikin idanuwanta, ta bi Sharif ɗin da wani mugun kallo cikin tsananin baƙin ciki da takaici. Ganin sun haɗa idanuwa yana kallon ta yasa ta yi ƙoƙarin tsayar da hawayenta ba tare da ta bari sun zubo ba. Mugun kallo ta watsa mai cikin baƙin ciki ta ce, "Allah ya isa, ban yafe ba, mugu, wallahi mugu azzalumi mai baƙin hali." Bata iya ƙarisa zancen nata ba saboda ganin yayi yunƙurin fitowa, shi yasa ta miƙe da sauri tana shirin guduwa. Wani irin murɗawa cikin sa yayi, maransa ta riƙe ƙyam, shi yasa da sauri ya koma ya zauna yana ɗan dafe cikinsa. Ga azaban ciwo, ga tsananin ɓacin ran da Maryamun ta sanya shi saboda jin zafi da maganganun da ta yi masa. Ya ma kasa ɗaga ido ya kalle ta, ballantana har ma sai faman ciza laɓa yake yana riƙe da cikin nasa, alaman ba ƙaramin zafi cikin nashi ke yi masa ba. Sadiq kuwa fitowa yana kiran Maryamu da har ta yi nisa. "Maryam, Maryam, ki zo ki hau mota mu tafi don Allah." Juyawa ta yi ta kalle shi a fusace ta ce, "Ba zan hau motan nan ba in har ma da wannan mutumin a ciki. Zan wuce in samu Nafe." Ta yi magana tana ƙarisa juyawa za ta bar wurin. Amma sai Sadiq ya sake kiranta yana cewa ta dawo su tafi. Idan Momi ta san cewa ya batta a nan za ta saba mishi. "Please Maryam, zo ki hau don Allah." Ya ƙare magana da roƙonta yana nufan inda take. Hannunta ya riƙe yana janyo ta. A hankali ƙasa ƙasa yake cewa, "Wai ba ki da hankali ne Maryam? Ya Sharif kike ma rashin kunya? Ko kin ma manta abin da na faɗa miki a baya ne?" "Ban manta ba. Kana ganin da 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 yanzu ɗaya ne ya Sadiq? Wa ya faɗa maka ina son sa?" Sai ta ja dogon tsaki ta ce, "Wallahi zan nuna masa ainihin kwalona. In har ma zai wulaƙanta ni, ni kuma ma na so mu mishi rashin kunya kenan. Sai dai kan ya kashe ni, wallahi ba zan ji tsoron sa ba, domin bana tsoron sa, bana son sa ma yanzu. Mai ma zan yi da mugu? Akan me ma zan yi mu'amala da azzalumi?" Dariya ne ya kubuce wa Sadiq saboda yadda ya ga tana magana a zuciya kamar ma Sharif ɗin ne ke gabanta. Shiru yayi kawai yana kallon sa before ma da ya iya furta komai. Yanzu ma ya tabbatar da cewa Maryamu ta sauya. Anya ma akwai soyayyar Sharif ɗin nan a zuciyarta ko kuma ma maganar nata ma gaskiya ce?
Tirƙa shi. Buɗe mata bayan mota ya ce to ta shiga. Sai da ta juya ta ja guntun tsaki sannan ta shige tana faman hararan bayan Sharif ɗin da sai da ma bai ma san tana yi ba, domin cikinsa ba ƙaramin ciwo yake yi ba. Hannu Sadiq ɗin ya sa ya rankwashe ta yana jan mata kunne, yayin da yake mata gargaɗi da hannuwa akan ta kiyaye, yana nuna mata Sharif ɗin. Kwaɓe fuska ta tana faɗin, "Wayyo da zafi fa ya Sadiq, wallahi zan rama." Tsayawa Sharif ɗin yayi ya daka masa tsawa, "Sadiq, ubanka kake yi wa a wurin? Ba za ka zo ka tuƙa mota mu tafi ba?" Da sauri ya rufe mata murfin mota yana zagayawa ya shiga mazaunin direba. Yayin da ya kalli Sharif ɗin da ya kwantar da kansa a saman kujera, idanuwansa a rufe yana jan numfashi, alaman ba ƙaramin jiki yake ji ba. Fuskan na hatta tsatsafo da gumi, take ya haɗe rai babu burbushin fara'a a tare da shi. Ba ƙaramin ɓacin rai ba ne a tare da shi, ji yake yi tamkar ma ya shaƙo Maryamu ya wanka mata mari. Abun baƙin cikin kamar wannan yarinya take iya gaggaya masa maƙaƙin maganganu har ta yi masa Allah ya isa, ga kuma ƙunƙunanta da take ta yi. Lallai dole ma ya koya ma yarinya na hankali, sai ya saita mata gabas, tunda dai ya ga alaman kanta ma yanzu rawa yake. Ta je ta koyo iskanci za ta sauke mishi ko? Har yanzu bata isa ma kallo a wurinsa ba. Sauƙin ta ɗaya saboda halin da yake ciki ne, wanda ko magana ba zai iya yi ba saboda jigajigan da yayi. Ya sha wahala, shi yasa ma ya kasa ɗaukar mataki a kanta, amma ba matsala. Har sun isa cikin anguwansu, a bakin titi akwai wani private hospital wanda a nan ne Sharif ɗin yake zuwa ana duba shi in irin wannan ciwon nashi ya tashi. Kasancewar likitan abokinsa ne sun saba, shi yasa yake kai mishi matsalansa, don ma ba zai iya zuwa kowane asibiti ya faɗa musu abin da ke damunsa ba. In fact ma ko a asibitin da suke zuwa 'yan gidansu bai sake zuwa ba, tunda dai lokacin da aka kwantar da shi cikin asibitin ma ya ce ma Sadiq ɗin ya shigar da shi cikin wannan asibitin. After ya yi parking ya fito, well Sadiq shi ɗin ma ya fita da sauri ya zagaya ya riƙe shi. A haka suka karisa cikin asibitin reception ɗin. Suka bar Maryamu a wurin tana kumbura tana sacewa, sai ta kumbura sai ta sace da kanta. Yayin da ranta ya mugun ɓaci saboda abun da Sharif ɗin ya yi mata. Sam a yanzu ba ta jin tausayinsa. Duk da ta ga halin da yake ciki, sai ma kwantar da kanta da ta yi, idanuwanta sun cika hawaye tana bayyana a waje. Wai wannan wani irin kaddara ce ta sanya ta tana son wani mutum daban wanda ma bai san darajar mutum ba. Baya da tausayi, baya da ragowarsa. Duk da a da ta shanye wulakancinsa, a yanzu kuwa san ma ba za ta iya ba. Ko me zai faru za ta jure binne soyayyarsa domin dai ita ma ta nuna masa ƙiyayya ƙiri-ƙiri kamar yadda yake nuna mata. Ba za ta taɓa bari ya ƙunsa mata baƙin ciki ita kaɗai ba. Dole shi ma sai ya ɗanɗana. Wallahi ba za ta ji tsoronsa ba in har ma ba zai fasa wulaƙanta ta ba. A yanzu ta wuce wulakanci domin jinta take yi daidai da zamaninsa. A fili ta furta, "Sharif, sai na koya maka hankali wallahi, mugu azzalumi mara imani, san baka da imani." Sai kawai ta fashe da kuka saboda tukuki da bakin ciki, har yanzu tana jin soyayyarsa a ranta. Ya Allah, ka cire min wannan bawan naka a zuciyata. Ban san wani irin laifi na aikata ba, ya Allah ka jarabce ni da wannan mummunar kaddara da za ta zama ajalina. Ina da na sanin wannan bawa naka. Ya Allah, ni ma ka rama min irin abun da yake min. Kuka sosai take, kanta na saman cinyanta tana ta addu'a. Sai da ta ɗauki lokaci before ma ta sanya hannuwa ta soma share hawayenta saboda alƙawari da ta yi wa kanta. Ta daina zubar da hawaye saboda shi. Bai cancanci ta yi mishi kuka ba tunda dai bai da imani. Sai ta gyara fuskanta sannan ta sake kwanciya tana jiran isowarsu. Yayin da a zuciyarta tunani ne fal, ta yi shiru tana sauraron bugun numfashinta. A can ciki kuwa Sharif shi kaɗai ya shige cikin ofis ɗin, duk ma har Sadiq ɗin ya san kar ya Sadiq ɗin ya san me zai yi, ya ce masa ya jira shi anan. Ya shiga ya samu doctor ɗin a ciki yana faman aiki. Yana ganin sa shi ma ya ijiye bairo ɗin hannunsa tare da kiran sunansa. Zama Sharif yayi da ƙyar yana faman cizon laɓɓa. S Ahmad, kar dai a ce ciwon nan naka ne kuma. Yes doctor. Ya matsa min, ba na samun sukuni yanzu ko kaɗan, wallahi ba ƙaramin azabtuwa nake yi ba. Haka kawai yake tashi, ban san dalili ba. Magungunan ma da nake sha ma yanzu ba sa min aiki. Please dan Allah help me, ka taimaka min da wasu masu ƙarfi da za su sa na rabu da wannan jarabar. Kallonsa yake cike da tausayin sai ya ce, "Solution ɗaya ne fa na ce maka S Ahmad. Shine ka nemi mata kai aure. Wannan ne hanya ɗaya da zaka rabu da wannan cutar. Domin a kullum karuwa take, idan kana yawan ciwon nan ƙarshe zai haifar maka da wata matsala ne na daban kuma. Ciki kuwa har da ma na rashin haihuwa, ka kiyaye. Ba a son sha'awa yana kwantar da mutum saboda nan gaba abun yana zama wani ciwo daban babba. Ina ga ka nemi mata kawai kai aure tunda Allah ya riga ya hore maka. Kana da ni'imomin da kowace mace a duniya za ta so ta same ka.
Kowace mace a duniya a yadda kake zaka iya samun ta cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba. Shiru Sharif yana faman cizon labba, ya san cewa doctor bai san da yana da mata ba a yanzu haka, amma ba ta da amfani tunda dai ta ƙi farin cikinsa, kuma ba zai iya faɗa masa ba. Shi yasa ya gyaɗa kansa a lokacin da ya gama bashi wasu shawarwari daban, ya ce zan iya insha Allahu. Amma yanzu ka duba ni dan Allah, ka bani wasu magunguna wanda za su yi min amfani please. Ok, to ba damuwa, likitan ya faɗa yana miƙewa tare da zagayawa wurinsa. Duba shi ya so mai before ya ɗauki waya ya kira wata staff. Bayan ta shigo ta risina tana gaishe da doctor. Idanuwanta akan Sharif duk da baya kallonta, amma tuni kyawun sai ɗauke mata hankali har ba ta jin ma mai doctor ɗin yake cewa. Sai da kira sunanta tukunna ta mayar da hankali a kansa da sauri tana cewa, "Na amsa." Harara ya watsa mata yana cewa, "Come on, zo ki amshi wannan takardan ki amso min waɗannan magungunan ciki." Ok sir. Ta amsa da sauri tana nufin inda yake. Takardan ta amsa sannan ta nufi hanyar fita tana sake satan kallon Sharif da bai san ma tana yi ba. Bata ɗauki lokaci ba ta dawo da magungunan da ya rubuta mata tare da allurai guda uku, ta miƙa masa cikin girmamawa. Har wannan lokacin idanuwanta akan Sharif, musamman yanzu da ta ɗago ya ɗago fuskansa tana kallonsa sosai. Ba ƙaramin fisgarta kyawunsa yayi ba, ji take yi kamar ma ta tsaya ta ci gaba da kallonsa tsaban burge ta da yayi. Balle yadda ta ga yana yamutsa fuska kamar ma sai yayi kuka, sai cizon labba yake yi, ba ƙaramin kyau hakan yayi masa ba, kamar ma wani shagwababben yaro. Ba don taso ba haka ta fice a cikin ofis ɗin nan tana jinjina baiwa da kyawu irin nashi, tana jin dama ita ce da wannan, tabbas da ta more miji a rayuwarta. To, wannan dai kyan ɗan maciji ne, ni dai kamar haka na gani ko? Amma fa in ji Maryam, domin mu team ɗin Maryam ne. Doctor miƙa masa magunguna yayi wanda ma ya zuba su a leda ya zira allura ɗaya yake cewa, "Ga magungunan nan, sai ka riƙa sha safe da dare. But ka bi ƙa'ida fa S Ahmad, idan suna da ƙarfi sosai. Domin suna da ƙarfi sosai ka bi ƙa'ida. An yanzu wannan alluran zan yi maka shi, zaka ji relief in short time. Akwai biyu a ciki, gobe za a yi ɗaya, haka ma jibi. Insha Allahu zaka ji sauƙi, babu wata matsala. Sai dai ina ƙara baka shawara ka yi aure don Allah. Idan abun yayi ƙarfi babu maganin da zai yi masa aiki wallahi." Jinjina kansa kawai Sharif ɗin yayi yayin da ya rufe idanuwansa ya jinginar da kansa a jikin kujera da yake zaune. Shi kaɗai ya san irin azabtar da yake ji game da ciwon nan. Tasowa doctor ɗin yayi ya buƙaci a bashi hannunsa. Tasowa doktan yayi ya buƙaci akan ya bashi hannunsa. Ba tare da ya buɗe idanuwa bai mika masa hannu har aka yi masa bai motsa ba. Daga nan ya ci gaba da bashi wasu shawarwari yana tausansa akan hanya mai ɓillewa akan yayi aure ya dinga kuma ba ma abun nashi a zama ya dinga yin abun can ɗin domin dai ya samu lafiya. In ba haka ba irin wannan abun ba ƙaramin cutuwa zai yi ba, wa mutuwa dawo. Ai bai san Sharif ɗin jinsa kawai yake yi ba, shi kanshi damuwarsa kenan, ya rasa ma yadda zai yi da matsalar Hasina. Tabbas lokaci yayi da zai nema wa kansa mafita, amma zai ƙara ƙasƙantar da kansa ko za ta amince da buƙatunsa. Sai da ya ɗauki tsawon mintoci before ma ya tashi suka yi sallah da doctor ɗin. A'a, suka yi sallama da doctor ɗin, kusan yanayin mai azumi ne ai. To, yayin da yake jaddada mishi fa ya nemi abinci da zaran ya koma gida ya ci saboda alluran da ya masa nan ba ƙaramin ƙarfi ne da ita ba. Fitowa Sharif ɗin yayi yana duban inda zai ga Sadiq, sai dai kan babu shi a wannan wuri. Sai da ya soma tafiya har ya kusa barin site ɗin before ma ya hango Sadiq ɗin ya taho, da sauri ya nufo shi. Saurin riƙo shi yayi yana yi mishi sannu, kansa kawai ya ɗaga mishi yana ci gaba da tafiya a hankali saboda har yanzu maransa a kulle take. Duk da ya soma jin salama mai bi maganin ne ma ya soma yi masa aiki. Wurin mota suka nufa, Sadiq ya buɗe masa ƙofa ya shiga, sannan shi ma ya zagaya ya shiga ya kunna mota. Maryamu na jin motsin su amma sam ta ki ɗagowa bare ta kalle su. Tana kwance akan kujera ta rufe fuskarta da gyalen jikinta, tana jin Sadiq ɗin na kiran sunanta amma sam ta ki ta tanka masa. Har suka ƙarisa gida sai da ma ta tabbatar da ta yayi parking mota before ta miƙe zaune tana buɗe ƙofa. Ledojin siyayyanta ta kwasa ta fito ta rufe mota da ƙarfi. Ko juyawa ba ta yi ba ta cikin gida ta tafi da gudu ta shige cikin gida. Sadiq kuwa shi ma ya zagayo ya buɗe wa Sharif ɗin ƙofa saboda ganin ya ƙi fitowa, ya ce za ka iya tafiya ko kuwa in taimaka maka. Sai lokacin ya buɗe ido wanda ya rufe su tun shigansa cikin mota. Sun ɗan kaɗa alaman yana cikin wani hali. Kansa ya girgiza masa alaman a'a yayin da zuro ƙafafuwansa waje ya ƙarasa ficewa. Ledan magani yana hannunsa ya nufi cikin gida. Well, Sadiq kuma sai da ya tsaya ɗaukar masa jakansa da wayansa sannan ya haɗa da nashi leda na sayayya sannan ya bi bayansa. Babu kowa a falo da Sharif ya shiga, don haka ma kai tsaye ma sama ya haura ya wuce ɗakinsa. Shi ma Sadiq ɗin ya bi bayansa da jakansa, bayan ya kai masa ya saka shi ya ɗauko mishi ruwa. Amsa yayi Ya fita zuwa downstairs da Momi ya ci karo ta fito daga ɗaki. Da sauri ya ce, "Mom, ya Sharif fa bai da lafiya wallahi, daga asibiti ma muke tare muka dawo gida." "Subhanallah, okay, bari in duba shi." Ta yi magana tana nufan sama, fuskar ta cike da damuwa na cewar ɗanta baya da lafiya. Shi ma Sadiq ɗin ruwa ya je ɗauko masa har da roba biyu, kana ya nufi ɗakin da ɗan gudunsa. A falo mom ta tarar da shi kwance a dogon kujera, idanuwansa a rufe. Kiran sunansa ta yi tana ƙarisa shigowa, idanuwanta a kansa. Jin muryar momin yasa ya buɗe shanyayyu idanuwansa yana kallon ta, sai kuma ya yunkura zai tashi a hankali. Mu dakata da kuwa nan wurin, sai mu haɗu da kuwa littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Littafi na 64 a nan ya ƙare, sai mu haɗu da kuwa littafi na 65 domin jin yadda za ta kasance ko.